Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode.
Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci a cikin labarinmu na Alhaki Kwikwiyo, wanda Balaraba Ramat Yakubu ita ta rubuta wannan littafi. To mun tsaya ne a kashi na 13, inda Alhaji Abdu ya koma ɗauko Delu wajen ƙarfe 4:30 na yamma. Ko da isowarsa sai ya lura da wani hali da take ciki. Don kuwa ta fito ne sororo da ita kamar wadda ta sha giya ko kuma wacce bacci bai ishe ta ba. Sai da ganin shi da ganinta ya san cewa ba a cikin hayyacinta take ba, amma da ya tambaye ta abin da ya same ta, sai kawai ta ba shi amsa da cewa wallahi yinin nan na yau na yi shi ne cikin ciwon jiki da zazzaɓi. Nan da nan ta kuma narkewa ta ce da shi, jira nake ka zo don na koma gida na sha magani sai na kwanta. Alhaji Abdu ya ce, wane irin mu je gida ki kwanta, ko dai mu wuce kemis a baki magani ko ma a yi miki allura, ai ya fi mu zarce gidan ko? Delu cikin yatsuna da langwaɓewa ta ce, Alhaji, ni fa ka san ba na son allura, kai ma ka sani, don haka ka kai ni gida kawai. Alhaji cikin rashin fahimta ya ce, to shigo motar ma gama maganar daga nan akan hanya. Delu dai ta buɗe ƙofar mota ta zauna a gidan gaba, Alhaji Abdu kuma ya ja mota. Suka tafi, amma bai zame ko ina da Delu ba sai kemis na magani. A dole dai tana ƙi tana zuƙewa sai da aka mata allura, sannan kuma aka ba ta magani na ƙwaya. Nan take Alhaji Abdu ya fitar da ₦10 ya baiwa masu kemis. Aka ba shi canjin ₦2 da kwabo 50. Yayin da suka iso gida kuwa, Delu zannuwan jikinta ma bata cire ba, sai kawai ta faɗa gado ta kwanta. A nan ta ƙarasa yinin wannan rana. Daga shi mai gidan har 'yarsu babu wanda ya ci abinci ranar, balle na dare, don kuwa uwar gidan babu lafiya. Sai wajen ƙarfe 7 na magariba sannan ta ce da shi don Allah ya ɗauki kwano ya sayo musu abinci don ita tana jin yunwa. Haka Alhaji ya ɗauki kwano guda biyu ya shiga motarsa har Fage don ya sayo wa Delu abinci. Abin tausayi da abin haushi, a wannan hali Alhaji Abdu ya ci gaba da zama da wannan mata tasa. A kowane lokaci ta so saduwa da Alhaji Karanta, sai kawai ta shirga wa Alhaji ƙarya, shi da kansa zai kai ta inda take so, da ta gama kawai sai dai ya je ya ɗauko ta. In ya ajiye ta, wucewa yake yi kasuwa a motar. Haka dai wannan aure nasu ya kasance. A kwana a tashi sai ga Delu ta yi wasu samarin a wajen bayan Alhaji Karanta. Gashi kuma ta samu wani yaro mai gyaran lantarki. Shi ma sun haɗu ne a lokacin da wutar gidansu ta lalace, sai Alhaji ya kawo shi don ya gyara ta. To a nan dai sheɗan ya yi aikinsa. Irin kallon da Delu ta dinga yi wa mai gyaran wutar ya isa ya nuna masa cewar dai ta yi sha'awarsa. Sai kuma Alhaji Abdu ya yi ragon azanci, ya ce shi zai tafi kasuwa, in mai gyara ya gama Delu ta biya shi ladansa. A nan ɓaraka ta samu. Don kuwa mai gyara bai bar gidan Alhaji ba har sai da ya sadu da Delu. Haka kawai shi ma idan ya ɗebi kwana 3 ko 4 sai ka ga ya zo tambayar cewa ko akwai gyara. Daga jin sallamarsa dai Delu za ta tashi, don kuwa gurinta ya zo. Akwai kuma wani malamin duba, shi ma Delu na zuwa wurinsa don ta samu maganin da za ta sha kan Alhaji Abdu. To shi ma dai wannan malamin a wannan hanya ya samu Delu. Da ya taya ta kaɗan sai kawai ta sayar masa. Haka wannan zama ya ci gaba da ɗorewa tsakanin Mijin jeka-na-yi-ka da kuma waɗannan farkunan ko ƙawayenta ko kwartaye uku da Delu ta sa a gaba. Ko kaɗan Alhaji Abdu bai taɓa zargin matarsa da wani mugun abu ba. Kullum shi a wurinsa Delu mace ce mai daraja da kuma sanin Allah, don kuwa a kowane lokaci in dai za ka je ka sare ta a wurin Alhaji, to ba zai taɓa yadda da abin da ka ce ba, balle ma ya ɗauki wannan ko ya ɗauki wani mataki a kai. Kowane ɗan uwa ko ‘yar uwa na Alhaji ya ɗauke ƙafarsa daga gidan. Babu wanda yake sallama a cikin gidan sai dai aminan Delu. Babban abin mamaki kuma shine ko ƙanƙani Alhaji Abdu baya damuwa da rashin ganin wani nasa a gidan. Shi a ganinsa Delu ta ɗebe masa kewar kowa, ita ce ‘yar uwarsa, ‘yarsa kuma matarsa. Da yake zuciyar ƙarfe Allah ya bashi, ko a mafarki bai taɓa tunanin Rabi ba, balle kuma 'ya'yansa da ke hannunta. Ga shi dai rabonta da gidan Alhajin ta yi cikakken wata 5, amma abin babu tsoron Allah, ko 'ya'yan ma bai taɓa aikawa da wani abu ba. Bai san cinsu ba balle ya san shansu. Ko suna da lafiya ko cuta suke yi, babu abin da ya shafe shi. Kuma bayan haka duk yaran nasa mutum biyu kaɗai ya taɓa sawa a idonsa tun da ya kore su. Na farkon dai Kabiru ne da ya je gidan don ɗibar kayansa na makaranta. Ta biyu kuma ita ce Bilkisu, ita ma sun haɗu ne a kan titi tana ƙoƙarin tsallaka titi, shi kuma ya zo wucewa sai suka ga juna. Abinka da yaro, sai nan da nan ta yi saurin ɗaga masa hannu, amma gogon naka sai kawai ya kawar da kai ya yi kamar bai ganta ba. Wannan shi ne yaran da ya gani bayan rabuwarsu. To, kashi na 13 kenan, yanzu za mu faɗa kashi na 14. Ita dai Bilkisu bata taɓa gudu irin na wannan ranar ba, don a guje ta ƙaraso gida tana haki kamar ranta zai fita, tana ƙoƙarin ta zo ta baiwa mahaifiyarta Rabi labarin cewar yau dai ta ga babanta. Tana zuwa kuwa sai ta doshi gindin kicin inda Rabi take abinci. Tana cewa, yanzu na ga babanmu a motarsa, na yi ta ɗaga masa hannu amma sai ya kawar da kansa kamar bai ganni ba. Rabi ta ce, bai gan ki ba mana Bilkisu, da zai ɗago miki hannu ai da ya ganki. Wallahi ya ganni, abin sai da muka haɗa ido da shi. Bata ƙara faɗin abin da take cewa ba sai Rabi ta katse ta. Ke rufe min baki, ba na son surutun tsiya, tashi ki ɗauko kwano ki karɓi abinci. A haka dai Rabi ta samu ta kwaɓe bakin Bilkisu, don idan bata kore ta ba to da surutun sai ya zama ɓacin rai. Yinin wannan ranar kuwa ita Rabi nata ran ya sosu, domin kuwa ta fuskanci cewar har yau Alhaji bai saduda ba, tun da dai gashi ya ga yaran nasu ma a hanya bai kula su ba. A nan ne ma Rabi take tunanin Saudatu, tun da gashi ta sami masoyinta, yaya za a yi idan aure ya tashi, shi za a aikawa ko kuwa ƙaninsa Alhaji Bello? Domin kuwa in Alhaji aka aikawa to babu shakka zai yi musu mugun wulaƙanci da za su daɗe ba su manta da shi ba. Gashi a yau ne masu kawo kayan zance sun ce za su kawo, amma dai tana tunanin ko da yake kayan zancen kawai za a kawo, kuma ba kayan da za a ce za a nuna da maza ba ne, domin kuwa mata ne suke karɓa. To amma duk da haka ai maza ne za su je su ce an bayar, kuma su ne za su ɗaura aure. Ta san idan lokacin haka ɗin ya yi, dole ne dai su mazan su shigo cikin maganar. Rabi ta aika wa ƙanwarta ta Sidi ta zo don su jira masu kawo kayan zance. Kafin ta zo ne take ta yin wannan tunane-tunanen. Amma duk da haka hankalinta ba kwanciya zai yi ba in ba gani ta yi komai an yi shi daidai ba. Yau za a fara sha'anin auren.
Fatanta dai Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sa albarka akan al'amuran auren gaba ɗaya. Allahu Akbar, haka dai Rabi ta yini tana wannan tunanin na abin da zai je ya zo. Wajen ƙarfe 6 na yamma ne Tasidi ta yi sallama a gidan Rabi. Da wuri kika fito haka? Tasidi, baki bari ma magariba ta yi? Haba babbar yaya. Ta ja kujera kusa da ita ta zauna, sannan ta ce, kin san in dare ya yi ba zan sami tasi daga wannan lokon unguwar tamu zuwa nan ba. Babu shakka akwai wahalar mota kam. To yaya za ki yi ki koma kuma in dare ya ƙara yi? Ai mun yi da Alhaji cewa in ban samu mota ba to zan kwana sai da safe. Ni kuwa mun gaisa ina ta surutu na mota. Ina wuni? Lafiya lau, ina Alhajin? Ai ya zo ranar nan har ya bani ₦10, na ji daɗi kuwa. Wallahi Allah ya saka masa da alheri. Kin ga kuwa bai gaya mun ba. Ai dan Allah ya yi ba zai gaya miki ba. Yaya, kin aika an gaya wa Salamatu kuwa? Na aika mata, ta ce tana zuwa ita ma. A daidai wannan lokacin ne Saudatu ta fito daga ɗaki, nan da nan kuwa ta durƙushe a gaban Tasidi. Sannu da zuwa baba, yanzu kika zo, ina wuni? Tasidi ta kamo Saudatu ta rungume ta, ta ce, Saudatu kenan, sannunki, a ɗaki kike haka? Yaya zaman gida tun da yanzu babu karatu? Saudatu ta ce, ai mun gama, sai jami'a kuma muke jira. Wace irin jami'a kuma? Sai dai jami'ar gidan miji ko? Ni ba ni ba labarin wannan mijin naki. Saudatu ta ce, baba dai.